أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mai sake saduwa daidai wani lokaci. Fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya riga da ya hau minbari. Mai kiran sallah kuma Hamad ibn Ahmad Daghriri ya kammala kiran sallah. Yanzu muna jiran kuma fara wannan khutba domin kawo muku fasarar ta kai tsaye daga masallaci mai alfarma da ke garin Makka, wanda a halin yanzu Fadilatu Sheikh ya fara. Godiya ta tabbata ga Allah makagin sammai da kasai, wanda ya sanya mala'iku su kasance ma'abota fuka-fiki, wasu biyu, wasu uku, wasu huɗu. Ya halitta kuma ya daidaita halittarsa, ya kaddarta, ya shiryar. Na gode ma Allah, ina ƙara godiya gare sa, ina tuba gare shi, ina neman gafarar zunubai gare shi. Godiya ta tabbata ga Allah cikin sammai da ƙasai, kuma da abin da ya so ya cika bayan su, wanda ya cancanta da yabe shi kuma a gode masa. Ba wanda ya sai hana abin da ya bayar, ba kuma wanda zai bayar abin da ya hana, ba kuma wanda zai iya amfani da wani abin da Allah bai ga dama amfani da shi ba. Na shaida ba abin bauta da gaskiya cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa Annabi Muhammadu bawan sa ne kuma manzon sa ne. Shine wanda yake da babban matsayin mukamin nan da kuma kyakkyawar tsayuwar ɗabi'a. Ya isar da manzancin ubangijinsa, ya sauke amanar da Allah ta'ala ɗora masa, ya yi jihadi a wajen Allah maɗaukakin jihadi, ya bar mu akan waɗansu abubuwa da suke farare tattattas, daren su kamar yinin su ne, ba mai bata daga cikin wannan sai dai halakakke. Tsira da aminci da shari'a su ƙara tabbata gare shi da kuma iyalan gidansa tsalkakakkun nan, da kuma matansa uwayen muminai, da sauran sahabbai wanda suka kasance masu farin gurbin arwala, da waɗanda suka fi tafarkin gaskiya har zuwa ta kiyama, da tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi mai yawa. Bayan haka, mafi girman zance shine littafin Allah, mafi girman shari'a kuma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi kuma sharrin al'amura su ne ƙirƙirarrunsu. Dukkanin ƙirƙiran al'amari bid'a ne, dukkanin wata bid'a kuma bata ce. Don haka ku riko da jama'a ta musulmai, domin haƙiƙa Allah yana tare da jama'a musulmai, wanda kuma ya keɓe to ya keɓe ne a wuta. Sannan ina muku wasici, ya ku bayan Allah, da kaina don jin tsoron Allah a ɓoye da bayyane, da ayyukanmu da manganunmu, da kuma abin da muke karɓa da kuma abin da muke bari. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala na cewa masu tsoron Allah suna cikin aljannatai da kuma ƙoramu a cikin aljanna wadda Allah ya musu tanadi gare ta. Ya ku bayan Allah, kyakkyawar ɗabi'a ɗabi'a ce ta musulmi wanda yake rayayye, wanda yake tsoron Allah kuma mai kiyayewa. Shi musulmi mai amfanarwa, musulmi wanda yake mai daidai, musulmi wanda baya da gilli ko hasada kuma baya da cutarwa tare da shi. Musulmi shine wanda yake ɗauke da cikakkiyar sanin haƙƙin kansa a zuciyarsa da kuma haƙƙin wasu. Hakan nan musulmi cikakke shine wanda bai ɓace masa ba a cikin buƙatarsa ba da buƙatar al'ummar da yake rayuwa a cikinta ba, ya tausaya musu, kada ya dinga cutar da su kuma ya kawo musu abin da ba daidai ba. Shi musulmi ingantacce shine wanda yake kawo tunaninsa akan abin da ya shafi al'ummarsa musulmi gabaki ɗaya, ko kuma ya faɗi wani abu a cikin jama'a wanda yake sharri ko kuma cutarwa, kaɗan ne ko mai yawa ne. Don haka yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa ya zama cewa shi abin duba ne gare shi, kuma ya zama abin koyi ne gare shi a ko da yaushe, wanda zai zama ya zama tare da shi tamkar idan wani ɓangare ya ji ciwo, tamkar dukkanin jiki ne yake ciwo gaba ɗaya. Lalle haƙiƙa shi musulmi wanda yake kula da zamantakewar al'ummarsa baya kula da mushkila a ko da yaushe, muddin da ya kasance ɗaya daga cikin al'ummar da yake rayuwa daga cikinta ɗaya ya samu matsala, to zai mai da wannan matsala ta zama ta gabaki ɗaya ne. Don haka wannan sai ya zama kamar cewa jirgin ruwa ne, tsirar su gaba ɗaya shine tsirar wanda suke cikinsa. Hakanan ya kasance dukkan wanda ya bari aka yi ta'addanci ga ɗaya, to ya ɗauki wannan cewa ta'addanci ne na gabaki ɗayansu. Idan aka samu wannan, to lalle jirgin ruwa zai kife, ba makawa akan wannan.
Don haka ya ku bayin Allah, dukkan wani aiki ko wata magana wanda zai zama cewa ya cutar ga mutane, wanda yake zahiri ko na baɗani, zai yi ƙoƙarin kauce masa. Hakanan ku sani cewa duk mutumin da zai zama baya da wani tunani sai dai kawai cutar da mutane ko kuma yin abin da ba daidai ba a cikin jama'ar mutane ko kuma a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face ya zama cewa wannan abu ne na zargi kamar yadda muka sani. Hakanan a cikin maganganun magabata da masu hikima sun zargi wannan al'amarin. Da haka wannan kalmar babu daidai a tare da ita, sai dai ƙoƙarin tunkuɗe ta kawai ga al'umma waɗanda suke masu daidai. Kuma ku sani cewa duk mutum mai hankali ya kyamaci cutar da waɗanda suke tare da shi, domin ba ta amfanar da waɗanda suke tare da shi ba. Allah tsare da ni da ku akan wannan cutarwar. Sannan yana daga cikin abin da ake fahimta a wajen tunkuɗe cutarwa, mu sani cewa yana ɗauke da mutumin da yake ɗauke da cutar kawai ba ne, a'a, duk wannan ya shafi kowa da kowa ne wanda yake tare da wannan mutumin da yake cutarwa ga mutane. Ko da ko abin da ake nufi da wannan shine tunkuɗe ta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi imani 70 da ɗoriya ne, wanda ya fi kowane shine la ilaha illallah, mafi karancinta kuma ɗauke abin da zai cutar da mutane akan hanya. Ita kunya kuma ɗaya ne daga cikin ɓangaren imani. Wasu daga cikin mabotan ilimi sun bayyana cewa idan har wannan falalar ta samu ɗauke cutarwa akan hanya, to ƙoƙarin cire ta a cikin zuciya ya fi girman falala. Kamar yadda muka sani cewa cutarwa tana iya zama a cikin magana ko aiki, hakanan yana zama a wajen aikin mutane ko a cikin manganinsu. Don haka idan ya zama cewa an ɗauke haƙƙin wani, to lalle ba a kyauta masa ba. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ko wanda ya zalunci. Sai ma abucin magana yake cewa ya Rasulullah, na san yadda zan taimake shi idan aka zalunce shi, amma idan ya zama kuma shine mai zaluncin, ya zan taimake shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka katange shi ko ka hana shi zaluncin, ai wannan ma taimako ne gare shi. Ku sani cewa mutane ba za su daina jin raɗaɗin cutarwa ba a cikin zukatansu ba duk lokacin da aka cutar da su, sai dai idan ya zama cewa mutumin da yake ɗauke da ita wanda yake mai tsoro shi wanda ke tsoron cutar da mutane, amma wanda yake kuma mai tauri shine wanda baya damuwa ko da ya cutar da mutane. Don haka wanda yake kula da haƙƙin mutane shine wanda ba zai yarda cutar da su ba. Da a ce ɗaya daga cikinmu zai ga cewa yana buƙatar ya ɗauke dukkan wannan cutar da yake yi ga 'yan uwansa mutane, ya ga cewa yana ɗaukar wannan zai zama a kansa da waninsa, to da ba samu cutarwa tsakanin mutane ga baki ɗinsu ba. Don haka bala'i ya tabbata ga mutumin da takaddarsa ta lahira ta cika da cutar da mutane. Bala'i ya tabbata gare shi a ranar da ke hancinsa, zai zama takaddarsa gaba ɗaya ta zo ne a cike, yana mai hasara a duniya da kuma lahira. Lalle wannan ita ce cikakkiyar hasara. Me kai buƙatar mu wajen zaman mu mutanen kirki, kada mu zama mutanen banza. Sannan kuma yana daga cikin abin da mutum ya kamata ya kula da shi, ya dinga tunani a kansa, shine ya kiyaye harshensa, kada yadda ya cutar da wani wanda babu amfanarwa akan harshen nasa, ko kuma ya zama cewa yana yin abin da zai zama barna ne a tsakanin al'umma. Kada kuma amfani da hannunsa ko taɓa wani abu ko miƙa hannunsa wajen cutarwa, kamar yadda zuwa cikin sahihain manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi shine waɗanda ƴan uwansa musulmai suka kuɓuta daga harshensa kuma da hannayensa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gabatar da harshe akan hannu, saboda cewa duk da cewa hannu ana ganin yana da taɓa wani abu, amma shi harshe cutarwarsa a cikin zuciya ta fi ƙarfin wannan cutarwar da hannu zai maka. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa wasu daga cikin mutane ba za ka gan shi ba face yana sukar mutane, yana mantawa da alkhairan al'umma, yana mantawa da dukkanin alkhairan da suke da shi. Kamar kuda ne ya bar wajen da yake mai zaman lafiya ya tafi zuwa wajen ciwo da kuma cutarwa. Haka nan wani yake ya cutar da mutane da harshensa. Ya kai mutumin da kake cutar da al'umma wajen abin da ya shafi harshensu, to ka ji tsoron Allah akan wannan.
Kuma ka sani cewa wanda ya rabauta shine wanda bai cutar da kansa ba, ko bai cutar da makwabcinsa ba, ko bai cutar da ɗan uwansa da suke kusa da shi ba. Yana kula da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa, ya Allah, kai ne makagin sammai da kasai, kai ne mafi sanin gaibin sammai da kasai gaba ɗaya, babu wanda yake abokin tarayya gare ka. Ina neman tsarinka a cikin bauta gare ka da kuma neman tsarin shedan da ya Allah ka taimake ni in hana kaina cutar da kowane irin musulmi ne. Imamu Tirmidhi ne rawaito wannan hadisi. Da haka wanda ya rabauta shine wanda ya kame harshensa daga bigiba da namimanci da kuma kyaface da idanu da kuma taba mutane da hannu, da kuma ƙoƙarin da yayi wajen tsalkake zuciyarsa daga cutarwa da hasada da kuma abin da yake cutarwa ga wasu, ko kuma jibar wasu mutane da abin da ba su aikata ba, ko bibiyar al'aurarsu da kuma kurakuransu don ya ga cewa ya cutar da su, ko kuma ya ga cewa ya yi masa abin da ba daidai ba a wani lokacin. Ku sani wani mawaƙi na cewa wanda ya samu rabuwa shine wanda ya kama harshensa, bai cutar da wani ba kuma bai yi wani abu ba, sai ya tsare kansa kuma sai ya samu rufin asiri akan wannan. Da haka ku tsoron Allah, ku tsoron Allah ya ku bayin Allah. Kuma kowanne daga cikinmu ya kiyaye a kansa kada ya zama daga cikin mutanen banza wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana kansu, yake cewa mafi sharrin mutane a gobe alƙiyama shine wanda mutane suka kaurace masa saboda tsoron sharrinsa. Imam al-Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafinsa da kuma sunna, ya kuma amfani da ni da ku da abin da ke cikin sun ayoyi da hikima. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai albarka mai yawa kamar yadda ya umarni da ita. Ina salati taslimi ga bawansa kuma manzonsa wanda yake shine mafi alkhairin halitta. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Ku sani cewa lallai abin da ya shafi sadaka mai girma wadda ta amfana da musulmi kuma ta ɗaukaka shi, ita ce sadakar da ba ta buƙatar dukiya ko kuma wani abu na jiki da mutum zai yi da ƙarfinsa ko wani aiki ba. Sadaka ce kawai da mutum zai yi ta wanda mai ƙarfi da mai rauni duk za su daidaita a cikinta, da mai wadata da kuma mai talauci. Shine wannan abin da ake nufi, mutum ya kame kansa daga cutar da wasu mutane. Ya zo daga Abu Zar, Allah ƙara masa da yake cewa na ce tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki yafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iman da Allah da kuma jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, iman da Allah da kuma jihadi saboda ɗaukar kalmarsa. Sai na ce kuma wani ‘yan wuya ne fi? Sai ce wanda ya fi soyuwa a wajen mutanenta kuma fi kowace tsada. Sai na ce idan ban aikata fa? Sai ce to ka taimaka ma wanda yake mai buƙata. Sai na ce ya Rasulallah, ba ka ganin idan duk na samu rauni akan wannan ayyukan? Sai ce to ka kame harshenka daga sharri, ka kame harshenka daga sharrinka, daga cutar da mutane, domin wannan sadaka ce da za ka yi makanka. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi. Sannan ba mai shakka a cikin wannan magana, duk wani mai hankali da sanin cewa duk wanda ya kame kansa daga sharri to ya san da cewa lalle duk kamar yadda karin magana ya zo, duk abin da kai kai ma haka za a yi maka, sakamako yana tare da abin da mutum ya aikata. Duk wanda ya cutar dan uwansa musulmi to ya sani cewa duk abin da zai same shi na cuta zai same shi nan kusa ko nesa. Imam Malik, Allah mai rahama, yana cewa mun tarar da wasu mutane a Madina, wasu mutane ba su da aibi, sai suka dinga aibata mutane, sai suka waye gari da nasu aibin. Mun kuma tarar da wasu mutane a Madina, na tarar da wasu mutane a Madina sun kasance suna da aibi, amma suka yi shiru akan aibin mutane, sai su ma aka manta da aibinsu. Da haka ku yi taka tsantsan ya ku bayin Allah, ku yi taka tsantsan ya ku bayin Allah akan cutar da mutane, domin wannan abu ne wanda ke halakar da al'umma, wanda bala'in da yake tare da shi babu mai sauƙi gare shi, domin azaba ce mai raɗaɗi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa lalle wanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine musu a duniya da kuma lahira, kuma ya musu mummunan tanadi a gobe alƙiyama. Wanda kuma suke cutar da muminai maza da muminai mata babu tare da haƙi ba, to lalle haƙiƙa sun ƙirƙiri babban laifi sun azama kansu. Dan haka ku yi salati ya ku bayin Allah akan wannan annabin nan zaɓaɓɓe wanda yake Allah ya zaɓe shi, Muhammad dan Abdullahi, ma'aboci wannan Tafkin nan na Alkausara, kamar yadda umarnin Ubangiji subhanahu wataala ya umarce ku da wannan, yake cewa ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati a gare shi. Allah, kai salati, taslimi da albarka ga wannan annabin naka mai farar fuskan nan, mai babban matsayin nan. Allah kuma ka yadda akan khalifofin nasu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ga tashin kiyama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka da kuma bayinka muminai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana shugabanninmu da masu kula da al'amarinmu. Allah sanya jagorancinmu akan hannun wanda ya tsoronka kuma ya bi yardarka, ya ubangijin talikai. Allah ka datar da shugabanmu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi daga manganu da kuma ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka gyara masa jagorancinsa, ya ubangiji ubangiji. Allah ka taimake shi da yarimansa ga abin da yake shine daidai ga bayi da kuma gari. Allah ka gyara mana addinin mu wanda shine mutuncin mu ke cikin sa, ka gyara mana duniyar mu da rayuwar mu ke cikin ta, ka gyara mana kuma lahirar mu wadda makomar mu ke ciki. Allah sanya rayuwa ta zama ƙari gare mu akan kowane alkhairi, ka kuma Allah sanya rayuwa ta zama alkhairi gare mu, ka sanya mutuwa ta zama hutu gare mu daga dukkanin sharri. Allah muna neman tsarinka daga dukiyar da bata da abin da amfani da kuma fuskar da bata da mutunci tare da ita. Allah muna neman addu'arka akan neman ganinka da kuma kwaɗayin ganinka, ya Allah. Allah ka tsare mu daga fitina wadda take kaskantarwa, ya zal jalal ikram. Allah ka tsare mu daga azabar duniya da kuma ka sanya mana duniya da lahira ta zama mai kyau. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah zai ambace ku. Ku sani cewa lalle ambatan Allah shine mai girma kuma yana sani abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan huɗuba da ya muna akan muhimmancin kare harshen mu daga cutar da musulmi, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, malamanmu da almajiranmu, mawadatanmu da kuma talakawanmu. Mu zama masu kare harshenmu daga cutarwa da dukkanin musulmi, kuma hannayenmu su zama mun kame su a wajen cutar da 'yan uwan musulmai waɗanda suke kusa da mu da kuma wanda suke nesa da mu. Lalle kamala ya ja mana hankali akan mummunar ɗabi'a da kuma hali da muka samu kawunanmu a cikinsa a wannan lokacin na cutar da 'yan uwan musulmi da kuma gaya musu maganganun da su yi musu zafi a cikin zukata, tare da cewa muna iya kame harshen namu ba tare da mun cutar da su ba. Amma sai ka ga wani ya zage ya gaya maka magana wadda za ka kwana kana tunani akan wannan magana, ya hana ka zama lafiya, ya hana kwanciyar hankali. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba kuma ƙaramar musiba ba ce da Allah ta'ala yake fushi ga wanda zai cutar da 'yan uwansa musulmai da kalmominsa marasa ma'ana da kuma rashin tausayawa ga zukatan al'umma musulmai. Lalle wannan bai kyauta ma kansa ba, kuma bai yi abin da ya kamata ba, bai kuma kiyaye abin da Allah subhanahu wa ta'ala umarce shi da kiyaye ba. Ko shakka babu, kamar yadda malam ya gaya mana cewa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana cewa mun tarar da wasu mutane a Madina, mun gansu suna da ba su da aibi, amma suka dinga faɗin aibin mutane, ba su mutu ba su ma sai da Allah ta'ala ta suka aikata aibin da duniya ta kasa mantawa da shi. Haka nan mun tarar da masu aibi, amma da suka kame harshen su daga aibata mutane, sai Allah ya taimake su ma mutane suka manta da nasu aibin, aka daina faɗansa. Don haka musulmin ƙwarai shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki shine wanda ƴan uwansa musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Mala ya kawo mana istinbabi mai kyau da cewa hannu shine yake da ƙoƙarin taba mutane ko ya duka ko ya ɗauki kayan mutane, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara gabatar da harshe saboda sharrin da harshe ke ɗauke da shi. Idan aka gaya mutum magana sai ta zama ta mai ciwo, ta fi amare shi ko ta fi a dake shi da hannu. Wannan maganar tana da ciwo sosai a cikin zukata. Don haka mu yi ƙoƙari mu kame harshen mu daga cutar da al'ummar da muke tare da su musulmai. Lalle hakika wannan ba daidai ba ne kuma ba tsari ba ne wanda musulunci yake maraba da shi a wajen cutar da Dan uwanka musulmi ba. Mu ji tsoron Allah, mu kame harsunan mu, mu kuma kiyaye mutuncin al'ummar da Allah ta'ala ya haɗa mu mu'amala da ita, domin harshe amana ce. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu dangane ga wannan amana ta harshe da ya bamu. Don haka ya ku uwa musulmi, mu kiyaye mutuncin addini da mutuncin zamantakewa da kuma cutar da mutane. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala baya maraba da wannan mummunan ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tsoratar da mu akan wannan, mu kiyaye harshen mu, kamar da zuwa hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: "Kuffa alaika hadha, ka kiyaye harshenka." Yace: "Ya Rasulullah, yanzu a kama mu da abin da muke magana da shi?" Yace: "Saqilatka ummak." Ashe ba wannan harshen ba ne ke sa mutane suke kifewa a cikin wutar jahannama ba. Allah ya yi mutane da harshe ɗaya, ya yi su da kunnuwa guda biyu, don ya zama sauraron su ya fi ambato da manganu da za su dinga yi yawa. Da haka mu kame harsunan mu daga aibata 'yan uwan musulmai. Mu ma sai Allah ta'ala ya taimaka mana a kame harshe daga aibata aibin da muka aikata da kuma abin da muke yi a cikin ɓoye da kuma zahirin mu. Allah ya gafarta mana, ya ba mu zaman lafiya da aminci a ƙasar mu, ya yafe mana da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ta'ala ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ka yalwata mu da arziki wanda zai sa mu bauta maka ya Allah, ba wanda zai hana mu bauta gare ka ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin فضيلة الشيخ دكتور سعود إبراهيم شريم da ya gabatar da wannan hudubobi, ni da na fasara na gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau, ne ke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.